Kamar yadda na sha faɗa a baya, cin abincin abokan zamanmu, 'yan uwanmu Kiristoci, ba haramun bane. Yawwa, da yawa waɗanda suke wannan maganganun shirmansu kawai suke, sun sani ba san ba gaskiya bane. Yawwa, za su ce maka Allah ya halasta a auri Kiristoci. To kuma sai Allah bai halasta a ci abincinsu ba?
Gaskiya ne kam.
Saboda Allah.
Haka yake.
Allah ya halasta a aure su, amma bai halasta a ci abincinsu ba? Ai babu hankali a ciki. Za ka je Mr. Biggs, za ka je KFC, za ka je Chicken Republic, kai odan abinci ka ci, ba kama sanya aka yi processing ɗin shi ba.
Haka yake. Haka yake gaskiya.
A sai abokin zamanka, abokinka, ɗan uwanka, ma'aikaciya wadda take ƙarƙashinka ko take samanka ko maƙocinka, wai shine in ya kawo abinci da Kirsimas ba za ka ci ba. A wannan taɗarruf ne, extremism ne wannan, rashin fahimtar addini ne. Addini bai hana haka ba. Yawa, abinda Musulunci ya koyar da mu, in an baka abu ka ci ka gode.
Haka yake.
Abinda aka hana, Allah ya faɗe su a Alƙur'ani ko, wa ma zubiha alal nusbi ko, ire-iren su waɗanda an yanka domin wani gunki, an yi dan kaza, an yi kaza, duk Allah ya lissafo mana. Ba inda Allah ya lissafo haramcin cin abincin da ake yi na wani shagali, na wani biki.
Haka ya malam.
Ka ce ka yi murna da haihuwar Annabi Isa, babu yadda za a yi fitar da kai daga cikin da'irar Musulunci. Haihuwar Annabi Isa, ni a fahimta na, tana ma ƙara nuna maka shi Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kenan, tunda kaga akwai farkon sanda rayuwar shi ta fara ko.
Malam.
Saboda haka muna taya su, muna taya kanmu. Ba za mu ce muna taya Kiristoci kaɗai ba, domin la nufarriqu baina ahadin. Madalla, duka annabawa gaba ɗaya babu wani bambanci da Allah ya ce ka girmama wannan, ka girmama wannan.
Haka yake.
So da haka muna taya 'yan uwanmu, abokan zaman mu Kiristoci, murnar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuma muna fatan halin da ake ciki na kunci Allah ya sauƙaƙa albarkacin Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi. Muna fatan kuma shekarar da za ta shigo a gaba, wannan Laraba ita ce ta ƙarshe a wannan shekara. Laraba mai zuwa zai zama 1 ga wata da sabuwar shekara. To muna fatan Allah ya sanya yanda Laraba take a Hausance ana cewa Laraba ta bawa ranar samu. To Allah ya sanya ta shigo mana da albarka masu yawa. Kuma Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, yin murna da haihuwarsa yanda ka san murna da haihuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ce an haife shi 25 ga watan Disamba ko an haife shi 25 ga watan Jun, duk ɗaya ne, an dai haife shi ko? Shi kenan. Alkur'ani kuma ya ba mu labarin haihuwar Annabi Isa tun daga ɗaukan cikin shi ko, fata masalalaha basharan sawiya. Tun daga lokacin da mala'ikan ya zo, Sayyida Maryam ta ga mala'ikan, to tun daga lokacin Allah ya ba mu labarin Annabi Isa har zuwa inda ƙarshe Allah yake cewa ma qataluhu wa ma salabu walakin, ka gani, Allah ya ce ba kashe shi aka yi ba, ba a samu nasara akan shi ba, ba a samu nasara an gicciye shi ba, an yi musu kamanceceniyan wani ne da shi. To kaga har zuwa nan kenan ko. Allah ya ba mu tarihin Annabi Isa Alƙur'ani, kuma ita Sayyida Maryam ita kaɗai ce mace wadda a Alƙur'ani Allah ya faɗi sunanta. Matan manzan Allah ba faɗi sunansa ba, sai dai alamominsu. Za a kira su da ummahatul mu'minuna, za a ce wa ya san nabi la ba'da azwajihi, an san wanda ake nufi ko, amma kai ba a faɗi sunansa a nan ba. Amma ita Sayyida Maryam sai aka faɗi sunanta. Wannan girmamawa ce. Kuma Allah ya kira ta da sunan da yake kiran annabawan shi, duk da yake ita ba annabiya ba ce, amma sai Allah ya ce zukur fi kitabi Ibrahima, fi kitabi Idrisa, fi kitabi Isma'ila, fi kitabi Musa, amma sai Allah ya ce wa zukur fi kitabi Maryama ko. Kaga ita ma Allah ya ba ta wannan martaba. Da wannan ne kullum nake magana akan cewa masu cewan mace ba za ta yi shugabanci ba, shin wani irin shugabanci? An gana Hausa? Wani irin shugabanci? Inna Allah hasdafaki wa daharaki wasdafaki ala Allah fa yace ke Sayyida Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya wanke ki, ya ƙara zaɓen ki, ya ƙara tsarkake ki, ya wanke ki akan burbushin matan gaba ɗaya halitta. Matan halitta gaba ɗaya, ba a ce ko na mutane ko na aljanu ba, ba a ce ko na yanzu ko na da ba, ba a ce ko na Bani Isra'ila ko na wani ba, a duka ala nisa'il alamina Allah ya fifita ta. To idan an kawo hadisin da ake kawowa cewa haba qaumun tawallau amrahum nisa, wasu mutane sun taɓe wanda suka.